Da ku. To kaji shirin rahotanni na Hausa.
To kaji, jama'a barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan ranar Laraba, inda na fi da shakka kun kashe kunne ku ji abin da zan faɗi, ko da yake an gaya muku kanin. Saboda abin da ya sa na dawo bisa kan wannan zance na kamfanin Somaïr na Arlit. Waton abin farin ciki ɗaya shine cewar ma'aikata na wannan kamfanin, ƙungiyar tasu, wato ita ce ta fito a kwanakin nan a can Arlit, inda ta nuna goyon bayanta kuma ta nuna murna bisa kan wannan mataki da gwamnati ya ɗauka, wato na mai da kamfanin kwata-kwata kashi 100% a ƙarƙashin mulkin ƙasar Nijar. Ma'aikatan sun huto sun nuna muryarsu kuma suka ce shirye suke za su kawo goyon bayan su mutuƙa ga abin da gwamnati ya tsaida. Kuma in saida muku, ma'aikata ne ƙwararru. Tun lokacin da Turawa suka tattara nasu suka bar wannan kamfanin, suka kumshe kayansu suka tafi, ba ku san irin makircin da suka yi ba, ganin cewar idan ba su nan, wato na'urori da kuma mashin-mashin na tatsar shi wannan arzikin ba za su yi aiki ba, saboda a ganin su ma'aikatan Somaïr 'yan ƙasar Nijar babbaku ne, ba ilimi, ba ƙwalluwa, ba cikin ƙwallo ba komi sai majina. To ina ruwan Allah? Ma'aikatan Somaïr suka nuna ma duniya, suka nuna ma nasaru ba kwanan, kuma kamfanin yana tafiyan da ya kamata, injiniya namu 'yan asalin Nijar ke tafiyar da shi. To kashi, ga waɗanda ba su san arewacin ƙasar Nijar ba, ina shi talabijin ta sha muku, ta sha ɗauko fotuna da sauti da dama bisa kan abin da wannan kamfani na Faransa Orano ya kulla a fiye shekara 50 da wani abu da suke tono arzikin nan a arewacin ƙasar nan tamu. Ba zan tafi nesa ba. Billahi lazi la ilaha illa, ga waɗanda suka san Arlit, cikin garin Arlit babu kilomita 1 na kwalta wanda wannan kamfanin Orano ya gina. Daga inda ake ɗaukan ma'aikata, saboda ma'aikata bus take ɗaukar su, bus na English wato car ko, take ɗaukar su ta kai su can wurin kamfani izin. Tsakanin gari da izin babu kwalta, ƙura ke tashi. Karewa da karo. Filin jirgin Arlit inda jirgi yake sabka ƙura ce, babu kwalta ko ɗaya sai gargada. Tsakanin Arlit da Cominak babu kwalta ko ɗaya sai kura. Shekara 50 da wani abu jama'a. Idan ka je garin Arlit aka ce maka wai wannan garin a cikin shi ne aka yi ta tono arziki fiye da shekaru 50, in ka ga kamar sanarin da Allah ranka zai ɓaci, in kai musulmi ne ranka zai ɓaci. Komi babu. Ba mu ga abin da suka kulla ɗaya na alheri ba a Nijar, babu shi. Hanya da ake ɗauko shi arzikin da abi a ta Kwatano da shi. Lokacin marigayi sai ni kunce matsa aka yi kwalta, aka yi matsa musu suka yi kwalta. Yau da nake muku magana wannan hanyar babu ta da gargashe, babu ita kwata-kwata. To kaji, muna ji muna gani. Ba mu ci amfani ba, ba mu samu wutar lantarki ba. Ba ku zo kuka ma mutane titi titi mai kyau gaya a gari. Wata shekara Mahamadou Issoufou, tsohon shugaban kasa, yana directeur general na ita wannan kamfanin Somaïr, mun taba zuwa muka yi wato rahoto bisa kan aikin noman rani da ake yi. Muka tambaya wani irin taimako ne shi wannan kamfanin na Somaïr yake kama talakawa masu garake kewaye da garin. Wai kun san me aka gwada mana? Ɗaukan mu aka kai mu wani wuri da ake tatsar ruwa, ruwan shalanga, ruwan tutun turawa. Site na turawa inda tutun shalanga kuɗin wuta ruwan shalangan ne in suka huto suna ke dan tsatsa a aika a cikin waton gonakan garaken mutane suna bar ruwa suna ci. Ni tun da garin nan ban sake cin salatin garin Arlit ba.
Shi ne aka yi ta yi. To kashi, na ji daɗi wannan sanarwa da sandika na wato mine suka huddo na Arlit, wanda suka ce sun nuna goyon bayan su kwata-kwata bisa kan matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka da majalisar ministoci ta ƙasa ta ɗauka. Allah ya isa tsakaninmu da Orano. Abin da za mu ce kenan a matsayinmu na musulmi. Kuma wallahi ba za mu kumya ba. Na dibi sakatar general ta ofishin ministan ma'adanai, wadda ta faɗi ta ce ai a kwantar da hankali, ma'aikata injiniya na Niger suke tafiyar da kamfanin, suke tafiyar da mashin-mashin, aiki ana ci gaba. Ba bature ko ɗaya. Yau ai dama ba himma akai, raina mu ne akai. Sanarwar sandikakin Santramin ta sha bamban da wata sanarwa yanzu wadda zan gaya muku, wadda ta tada mana hankali kaɗan. Ita ce ta sandika na kamfanin wutar lantarki wadda ake cema Nigelec. To kaji. To ai ba laifi ba ne. Hausawa ke cewa baka maran yaro ka tsamike shi ko ka mishi wani abu ya kasance bai yi kuka ba ko. Ma'aikatan Nigelec sun huto sun yi sanarwa, sun ce sun ji abin da gwamnati ya yi, kuma sun yi mamaki wai kaka ne gwamnati zai cewa wannan kamfanin ya maida shi kalkashin shi, alhali tuntuni ma wai kamfanin kalkashin gwamnati yake. To ni nan ne ban gane ba. Wai ma'aikatan Nigelec suka ce to akwai ruwa baya tsami banza, akwai abin da ake nufi. Sun fara zargin gwamnatin Tchiani ba. To kashi, wai kamfanin dama ai na gwamnati ne, kuma ta kaka yanzu za a komo a ce an maida shi kalkashin hannun gwamnati? Nan ne ban gane ba. Abu in baka gane shi ba wani lokaci kada ka shiga, ku gafarce, kar ka shiga dogon comment, ka sha ma kanka bakin jini, ka sha ma kanka laifi. Amma kuma sun yi Allah wadda da cewar wai za a dan alawuskin da ake basu na wutar lantarki, wanda mun haɗi ba ƙarya muka yi ba, in ka sha wutar jikka 100, jikka 10 za ka biya. Wannan kuma shi ma sun yi bakin cikin, suka ce gashi gashi, har suka zargi wani dan uwanmu dan jarida. Ni kuma bana so ana taba mu mu yan jarida, saboda Allah da Annabi, ko ba gaskiya ba? Magana ce muke yi, kuma kowane hutu ya bada hujjar shi, zance ya kare. Abin da nake so daga nan, to kashi, zuwa ga sandika na Nigelec da ma'aikatan Nigelec. Na farko dai, Nigerian sun jinjina muku hannu ƙwarai da gaske. Lokacin da aka yi juyin mulki ƙasar nan, kowa ya san irin ƙoƙarin da kuka yi, kowa ya ga irin ƙoƙarin da ma'aikatan Nigelec, ba dare ba rana, cikin zafi, muna cikin embargo, amma Nigelec ta yi tsaye. Wannan ya sa ma 'yan Nijar kaf gabaki ɗaya suka huto suka jinjina ma Nigelec, suka ce Nigelec mun gode bisa aikin da kika yi, ma'aikatan Nigelec mun gode bisa aikin da kuka yi. Donc les Nigériens ont reconnu, sun ji daɗin wannan abin da kuka yi. Kuma har gobe 'yan Nijar za su bi, za su goya muku baya, saboda aiki kuke, jan aiki kuke, kuma kun san aikin da kuke aiki ne mai hatsari. Kana iya hawan poteau kursurkuyi, wuta ta kama ka, ka faɗo. Ba ma'aikacin da ke cikin hatsarin wuta kamar ma'aikacin Nigelec. Ça c'est une réalité, ba wanda ya iya hudda wannan. Amma akwai amma. Gwamnati ta huddo sanarwa, Conseil des ministres ya tsaida magana. Ni ban ga abin tada jiyoji ba, ban ga abin da zai huto ba a yi déclaration. Har wasu suna cewa Allahu kubar, Allah ya isa. Ni ina ji wasu suna cewa Allah ya isa, Allah. Ni ban sani ba me aka yi, amma mu sa ruwan sanyi bisa kan zuciyoyinmu. Sandika sandika ne, yana da hanya tattauna da gwamnati, kuma duk matakan da gwamnati za ta ɗauka, Conseil des ministres magana ce yi. Babu abin da za a ɗauka sandika kinku bayan nan, sai sandika ya zamana a tsaida magana, a yi haka, a yi haka, a yi haka. Gaskiya ne, yau wanda aka ce kai jika 10 kake bada cikin 100, za a ƙara ka bada jika 20, ba za ka ji daɗi ba. Je suis entièrement d'accord, wannan gaskiya ne. Amma ku diba abin da muke ciki a yau. Muna cikin abin da ake cema refondation.
Kishin ƙasa. Laabu sanni no. Zancen ƙasa ne. Haala leydi non. Betun nakal muke ciki. Ni dai haka nake kira ga 'yan uwana, parce que je respecte beaucoup les syndicats. Ina respectan ma'aikata. Ni na ya zama syndicat na Senfo namu na ORTN lokacin nan. Ba na yarda a taba mana allowance kinmu, ba na yarda. Wata shekara ɗan ristourne ake bamu, ɗan abu kaɗan aka bamu, aka so a amshe, muka ga syndicat kinmu, muka yi kokowa aka riƙe. Gaskiya ne, c'est une réalité. To kaji. Amma a zuba ruwan sanyi. Déclaration kin da na gani shekaran jiya ta syndicat Nigelec, c'est trop chaud. C'est trop chaud. Har a ɗauki wani ɗan uwana journaliste ana cewa Allah ya isa. Journaliste magana yayi, magana ce yayi. In journaliste ya huto ya magana, ba sai kun huto ba kun ce gashi journaliste kuna zargin shi yau. Shi ne yayi magana, shi ke da décision. Mu 'yan jarida in muka yi magana, mu ke da décision. To kashi. Ina kira ne ga gwamnati, shi kuma shi kansa. Irin wannan déclaration in an ji su, a raɓi syndicat a tattauna da su, tunda ba a ɗauki mataki ba har yanzu. Kuma asara ce aka ce Nigelec take, wannan kuma gaskiya ne. Tunda masanan Nigelec suka zo suka faɗi, suka ce kowace shekara Nigelec tana asara. Ina ne asara take hutowa? Comme je vous ai dit, ni ma jahili ne, je ne suis pas sûr de ça, ba ni shiga ciki, ba ni comment bisa kansa. Amma ni ina nema a sasanta tsakanin ma'aikatan Nigelec, syndicat kinsu da gwamnati bisa kan matakin da ya ɗauka, matakin da mutane da dama suka ji daɗi. Faut chercher un terrain d'entente. Wannan shine nake so in faɗi. Bisa kan shafi na ne na farko, jama'a. Kuna bisa kan Hausar Mu TV, Al'umma TV, Sahara FM. Mohamed Ataka a cikin shirin To Kaji.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce To Kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma. Dan saboda ku suke ta ƙaro himma.
Shukran. To kaji. A cikin makon nan ne, waton ƙungiyar société civile farar hula, wadda muke kira M62, M62, suka fito suka yi wata sanarwa wadda lalle ta sha bamban da sanarwa wadda na ga muku ta ma'aikatan Nigelec. Wannan sanarwar tasu zan sa ta ku ji. Waton sun fito ne sun nuna goyon bayan su bisa kan aikin da gwamnati yake yi. Kuma sun nuna goyon bayan su bisa kan matakin da majalisar ministoci ta ɗauka cewar za ta amshe waton kamfanai waɗannan ta sa su ƙarƙashinta. Ayi ayyuka da yawa a Nijar. Kuma shekarar mu 2 kawai, jama'a. Shekara 2 ne kawai wannan ababen duka ake nan ana yin su. Ashe ko tilas idan aka ga wuta za ta tashi wani wuri, ya kamata a yi maza a kashe ta, a san yanda aka yi a gyara. M62 sun fito sun yi sanarwa ta goyon baya bisa kan dukkan matakai da CNSP ya ɗauka bisa kan kamfanai masu tono arzikinmu na ƙasa, sun kuma ba da shawara.
Muna so mu yi magana bisa kan musamman abin da ya shahi arzikin ƙasarmu, arziki da ake tonowa daga ƙarƙashin ƙasa. Kowa ya san Nijar, Allah Ubangiji ya wadata mu da arziki, abin da ya shahi uranium, zinariya, petrol da makamantansu. Shekara aro-aro wannan arzikin 'yan ƙasa ba su ci amfanin shi ba. Saboda akwai dokoki da aka yi da yarjejeniya da hankalin mulkin mallaka, ƙasashen waje ne da kamfanoni na ƙasashen waje suka zo suka yi ta cin karensu babu babbaka, 'yan ƙasa da ƙasa ba su samu wani amfani ba. Amma tun da aka yi juyin mulki na 26 watan Juillet 2023, Shugabannin ƙasa suna ɗaukan matakai na kare arzikin ƙasa da ba arzikin ƙasa daraja. Wa'innan matakai su ne kaman abin da ya shahi raffinerie ta Dosso, abin da ya shahi ba kamfani na ƙasa Sonidep lasisi na ya aiki na haƙo man fetur da haƙo mai da duk abin da ya shahi wannan abu. Akwai lasisi da aka amshe na kamfani na Orano, permis na bisa kan Imouraren. Akwai kamfani biyu da aka kafa na ƙasa da hannun jarin ƙasa kawai ba tare da hannun jarin wani ba, wanda guda za ta yi aiki bisa kan harkar uranium, guda za ta yi aiki bisa kan harkar zinariya. Akwai doka da aka ɗauka ta musamman domin duk abin da ake yi na tono arzikin ƙasa da sarrafa arzikin ƙasa, 'yan ƙasa su gani a ƙasa. Wannan matakai ne wanda muna jinjina musu. Sai dai muna kira da babban murya saboda gwamnati ta kawo tsari kuma ta yi taka tsantsan game da haƙo zinariya da ake, abin da ake ce ma da Turanci orpaillage. A dukkan inda ake haƙo zinariya akwai mutane suna nan suna cin karensu ba babbaka, arzikinmu na zinariya suna kwashe shi ba tare da ƙasa ta samu wani abu ba, ba tare da shiyoyin da suke inda ake haƙo wannan arzikin sun samu wani abu ba, ba tare da 'yan ƙasa sun samu wani abu ba. Muna so gwamnati ta ɗauki matakan dakata dukkan wannan takardu nasu lasisi wanda aka ba su izini su ringa binciko arziki na zinariya, ko ya zamanto an ba kawai wannan kamfani na ƙasa shi kaɗai dama ya tono ya sarrafa zinariya a cikin ƙasar Nijar. Wannan ci da ake ba cin kare ba babbaka game da harkar zinariya ana yin shi da ƙarfin gwiwar wasu ma'aikata na Ministère des Mines wanda suna nan Yamai ko kuma wanda suke cikin jiha. Muna jinjina ma gwamnatin ƙasarmu da ta ɗauki matakan ƙaddamar da kamfani na wuta wanda ake ce ma Nigelec da kamfani mai haƙo ma'adinai na ƙasa wanda ake ce ma Somaïr a matsayin kamfanoni na ƙasa. Muna fatan za ta ba su duk damar da ya kamata su yi aikin da ya kamata, musamman ma ya zamanto wutar lantarki ta samu ta wadatu a cikin ƙasarmu.
To kaji, wannan shine sanarwar ta M62, sanarwa mai ma'ana wadda bata tada hankali ba ƙwarai. Za ni rufe shirin jama'a a shafina na 3, kira ga dukkan al'umma musulmi na duniya zan ce. Saboda a yau muna cikin lokaci wanda ba kwanciyar hankali ko kaɗan a duniya. Abokin aiki na wanda ke gabatar da shiri na Afirka Mafarka da kuma shiri na al'amarin duniya, Alhaji Abubakar Musa, baya nan yayi bulaguro yana Nijar. Shi ne ya san wannan filin, shi ne ya san al'amarin waton duniya, musamman wannan yaƙe-yaƙen da ake nan ana yi. Amma cewa ne a yau ba zan shiru ba, saboda ababe da na ji bisa kan wannan yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da kuma Iran, ko da yake an ce za a tsaida. To, mu musulmi ne, roƙo Allah za mu yi kawai Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari, Allah kuma ya aza musulmi kan Yahudawa. To amma abin da zafi, ka ji musulmi ya fito yana cewa ai Isra'ila kafirai ne, Yahudawa ne, su ma Iran ai kafirai ne, su da Yahudawan ba bambanci. Inna lillahi inna ilaihi. Da na ji wannan abin sai bani mamaki, na ce to ni yanzu ƙasar Iran da nake diba musulmi ne, kenan su ma kafirai ne, kenan su ma nasaru ne ko gaga ne? Ni dai abin ya ɗarme min kai. Sai daga baya na bincika na tattambaya, aka ce a Ataka, kar ka shiga wannan filin saboda fili ne mai talallabiya. Na ce to wallahi ba zan shiga ba, amma ni dai akwai wasu malamai da wasu masana idan suka fito, idan suka yi magana, za ka san sun karanta addini, wanda ya ce baya son tashin hankali, baya son a tashi a kunna wuta, da ka ji su ka sani.
Wata shekara ina Nijar, Allah shi kan musulmi, muna da shugaban ƙungiyar addinin musulunci ta Nijar, Alhaji Ismaila ake ce mishi, Allah ji kansa. Muna da malamai da ke zuwa suna wa'azi a gidan talabijin. Da dama aka ba su lokaci, kowace rana ana wa'azi, ana wa'azi. To, bambancin Sheikh Ismaila da sauran malamai ni da nake gani a lokacin suna wa'azi shine cewa Sheikh Ismaila in ya zo ya yi wa'azinsa a gidan talabijin, minti 30 ake basa. Wallahi ko mun kafircin ka zaka komo addinin musulunci. Idan ya samu aka ana mishi tambayoyi kuma yana bada amsa, yana bada amsa, yana wa'azi, a mishi tambayoyi yana bada amsa. Wallahi ko mun kafircin ka, daga bakin ya kare zaka ce, "Kai, ni wannan addinin insha Allah zan shige shi." Ashe ba addini mai lahiya, ba addini mai sanyi kamar addinin musulunci. To fa, amma wan shekare in wani malamin ya zo, in haka saurari wa'azin shi a bisa talabijin, billahi sai ka ji tsoro, ka ce, "Kai, yawan addini yana bani tsoro." Wai gaya muku ne nike, wai kamar ina muku comments. To kashi dan ku gane ne, akwai waɗanda in suka huto, wallahi ko mun kafircin mutum za a maida shi addinin musulmi, zai koma musulmi, za a yi shahada. Amma wasu malaman in suka yi magana, gudu ma mutum sai ce, "Kai, ni wannan wallahi," sai su gudu. Ka nuna ma duniya addinin musulunci ai ba addini mai wuya, mai zafi kamar addinin musulunci. Wallahi complicated, complication gare shi. Kun gane ko? Allah sa an gane. To kashi, Allah ubangiji ya aza musulmi bisa kan kafirai, bisa kan Yahudawa. Ni dai shine nake faɗi. Na saurari Professor Shak Omar Sani Fage, na gutsuro kaɗan daga cikin magana mai ma'ana wadda ita ce cancanta dukkan mutanen da za su shiga wannan layin na jawo hankali su dinga yin magana mai ma'ana kamar haka.
Rana wata baturiya ta taɓa zuwa ta same ni, wata min interview, tana ta faɗa, sai ta ce min, "To ba wata rigima ne tsakanin musulmi?" Na ce, "Wace rigima kike so su yi? Shin babu rigima tsakanin 'yan Tijjaniya da Kadiriya?" Na ce mata babu. "Babu tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala?" Na ce babu. "Me kike nema a wannan?" So sai ta haƙura. Kullum wannan abin ake togaɗowa, a zo a togaɗo ka, a togaɗo ka. Haka man tambaya, waɗansu sun ce maulidi ba kyau, waɗansu yana da kyau. Ce haka ne, daidai ne. Inda da aka haɗa kai ba wanda ya ce ba kyau, ai da ma ba shiga wani abu ba. Ai dole a samu kowa fahimtar sa bambanta, wani ya fahimci cewa yana da hujja a yi, wani yana da hujjar ka a yi. To an samu rigima? Na cewa sai dai dagaji. Tun da ake a mutum, tun annabi na da ran ya faɗi magana, sabai suna rabuwa biyu wajen fahimtar ta. Tun a Bani Ƙuraiza da ya kar wanda ya sallar la'asar sai a Bani Ƙuraiza in ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira. Waɗansu suka fahimci ana nufin sauri, amma in sallar ta yi a yi a tafi. Wanda suka ce ko gobe za a kai sai an je. Da ka je annabi alaihi sai da su a barin sa haka. Ya ce dan wannan sabanin, wannan ya ce a yi, yana da hujjojinsa, wannan ya ce kar a yi, me rigima? Babu wata fitina take tsakanin su, sai dai in so aka yi. Kuma dama haka ake son, wato religious tolerance, kar a sami intolerance, rashin haƙuri. Da an samu sabanin fahimta ka to so mu tura dan wanka wuta, shi ma yana tura ka yana kafirta ka, ba daidai bane. Lokacin da aka zo rubuta Alƙur'ani, me ya faru? Sai na Abubakar radiyallahu da sai na Umar kamar ba su taɓa sanin juna ba. Sai na Umar ya fito na fito, sai na Abubakar ya fito na fito. Da aka yi sai ya ce da shi, "Wallahi innahu khairun." Sai ya shiru kawai. Sai na Abubakar ya gane haka ne, sai ya ce a zo a yi. Ya ce ba musulunci ba ne ko kuke ake ta rura wuta, wanda bai gane ba shi kuma sai ya hau kai ya bi ya cuci addininsa.
To kaji, na zo ƙarshen shirin jama'a. Malamai, malamanmu, don Allah ku dinga samu hanya. Allah ya ba ku sani, ya ba ku sani, bai ce ba ku tsorata mu, bai ce ba ku hudda mu hanya, cewa ku jawo hankalinmu, Ku faɗakar da mu, ku gaya mana abin da ya kamata. Ni ba na wasa da malam. Na san ko menene malam, na san ko menene fasahar da Allah ya ba malam. Ilimin da Allah ya ba malam bai bani ba. Malamanmu na Nijar da malamanmu na Najeriya, mutane kada a yi tsammani wai malamai ne kawai Ƙur'ani suka karanta. Kamar ne yanzu mutum in ba wani sakandare ba, duk digiri ya yi na ƙasar Turawa, shine za a ce mai ilimi. Alhali ga su, muna da professor na addinin Musulunci, muna da doctor na addinin Musulunci, muna da sheikh na addinin Musulunci, muna da dukka. To, Muhammad Ataka ke kira ga dukkan malamanmu na duniya, mu tashi mu yi roƙon Allah kawo kwanciyar hankali a duniya. A matsayina na ɗan Nijar, da zan rufe shirin, ina neman alhurma gare ku malamai, don Allah ku yi ma ƙasa ta addu'a, ku yi ma Nijar addu'a da Najeriya. Allah Ubangiji ya aza mu bisa kan munafukai. Allah Ubangiji ya tsare mana ƙasashenmu. Allah Ubangiji ya fidda mu bisa kan matsaloli da ake fuskanta a cikin karkara. Allah Ubangiji ka kumyatar da maƙiyan ƙasashenmu. Allah ka tona sirrin munafukai masu neman ganin tafiya ta tsaya. Malamai, na roƙe ku don Allah ku mana wannan, wannan muke buƙata gare ku. Shi ne muke buƙata gare ku. Ko da yake ana nan ana yi. Sarakanmu na gargajiya muna gani kulliyomin sukan yi kira. Kowace Juma'a ko ina ana masallatai, ana salloli, ana roƙon Allah, ana alkunutu. Amma ni kiran da na yi yanzu ya wuce Nijar, na aika zuwa ga Najeriya. Malamanmu na Najeriya, dan Allah dan Annabi ku kama mana kuma. Da yawa daga cikin ku muna gani suna fitowa, suna ma Nijar fatan alheri, suna ma Nijar fatan Allah kawo ƙarshen abin nan da ya same mu, mu duka a ƙasashen nan. Shine nake buƙata. To kashi. Allah Ubangiji ya sake sada mu jama'a. Muhammad Ataka daga nan Amurka nake cewa sai kuma ranar Subdu inda rai da lafiya Allah Ubangiji ya nuna mana. Za ku ji ni a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Wassalam.
Ni kiran ku nake ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu, manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammadu Ataka shi yake kawowa, dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓinku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin Tokaji muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Ataka na Baba Tani na tare da ku. Tokaji, Tokaji shirin